Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barka da war haka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce sun kama mutumin da ake zargi da kitsa harin jirgin ƙasa na Kaduna wato zuwa Abuja. Turƙashi, masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda 'yan sandan Najeriya suka samu nasarar wanda ake zargi da kitsa harin da aka kai akan matafiya a jirgin ƙasa tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutumin da ya kitsa hari kan jirgin Abuja zuwa Kaduna, inda aka yi garkuwa da mutane da dama a watan Maris na shekara da ta gabata ta 2022. A cewar rundunar, an kama Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani da Mande, bayan tattara bayanan sirri a yankin ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Hakan nan mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya, ACP Olumuyiwa Adejobi, ya ce Mande da sauran tawagarsa ne suka sace ɗaliban jami'ar Greenfield. A ranar 12 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2024, dakarun yaƙi da garkuwa da mutane na Kaduna suka yi wuf tare da kama Mande a kusa da gadar sama ta Rido da ke kan titin Abuja zuwa Kaduna, a inji ACP Olumuyiwa Adejobi. A ranar Alhamis ne rundunar ta gabatar da Mande tare da wasu mutane guda 30 waɗanda ta ce sun sha addabar mazauna yankunan da ke kan babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja ta hanyar sacewa da kuma kashe mutane, wato matafiya, babu gaira babu dalili. Ana kallon Mande a matsayin jagoran 'yan fashi kamar irin su Bello Turji da Dogo Gide, in ji wato kakakin rundunar 'yan sandan. Wanne karin farko da jami'an tsaro suka ce sun kama wani da zargin hannu a kai hari kan jirgin ƙasan, wanda gwamnatin Najeriya ta zargi ƙungiyar 'yan tayar da ƙayar baya da kaiwa. Majiyoyi daga asibitin 44 na jihar Kaduna da aka kai wasu daga cikin mutanen da harin 'yan bindigar suka kai kan jirgin da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna sun ce mutane bakwai ne suka rasu. Haka zalika sun ce mutum 22 suka jikata. A cikinsu har da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, wato Alhaji Ibrahim Wakkala. A cikin watan Maris ɗin shekara ta 2022 ne da ta gabata wasu mahara ɗauke da muggan makamai suka kai hari kan jirgin ƙasan fasinja da ya taso daga Abuja zuwa wato jihar Kaduna, ɗauke da ɗaruruwan fasinjoji a kusa da garin Katari a cikin jihar Kaduna. A yayin harin, 'yan bindigar sun fasa nakiyoyi tare da buɗe wuta kan fasinjoji, abin da ya sanadin mutuwar wasu, wasu kuma da dama suka ji raunuka, sannan 'yan fashin suka sace fiye da mutane guda 60. Daga bisani dai an riƙa sako fasinjojin rukuni-rukuni, inda aka saki rukunin ƙarshe da ya ƙunshi mutane 23 a farkon watan Oktoban shekarar da ta gabata ta 2022. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafa da su a wani lokaci. Muna fata tare da addu'a Allah Madaukakin Sarki ya ƙara tona asirin irin waɗannan 'yan ta'adda da 'yan fashin daji waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili ko kuma suke kama mutane domin su karɓi kuɗin fansa. Haka zalika muna ƙara kira ga jajirtattun wato hukumomi da kuma 'yan sandan Najeriya da ma sojoji da su ƙara tashi tsaye wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a Najeriya, musamman a wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya. Haka zalika muna ƙara kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da biyan buƙatun dukkanin jami'an tsaro na kowane ɓangare, domin dai da samu ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa sun yaƙi 'yan fashi da masu tayar da ƙayar baya da masu kama mutane domin karɓar kuɗin fansa a Najeriya. Fatanmu da addu'armu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa da kuma sace-sace da kashe-kashe da kuma wato garkuwa da mutane da ake fama da shi a Najeriya. Ga kuma wata babbar matsala ita ma ta tsadar rayuwa da.
Da ake fama da ita, muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya kawo mana sauƙi. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, bisalam, ku huta lafiya.